Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Insha Allahu yau za mu shiga lesson 29, inda za mu tattauna akan trade journaling, how to document your trades effectively. So zan nuna muku yadda ake taking trade journal, yadda za ku dinga yin shi yadda ya kamata domin ku dinga track record ɗinku na trading. So shi dai trading journal wani recording ne da ake yi na trading domin ka dinga fuskantar meye matsaltsalinka da kuskurenka da yanayin progress ɗinka na ci gaba da komai da komai. So a taƙaice dai shine trading journal. So kamar yadda kuke gani, wannan shine Brightings trading journal sample. So wannan sample ne na nuna muku, kuma zan iya cewa ni ma haka nake yin nawa. So amma dai abubuwan da na zuba a ciki suna da yawa gaskiya. So haka nake journal ɗina, ina sa komai da komai ne. So idan mutum ya ga zai iya kamar yadda nake yi ɗin, to zai yi full yadda na yi muku a sample ɗin nan. Idan kuma mutum zai rage wani abun, zai iya ragewa, domin wasu traders ɗin nasu baya kai haka. So kamar yadda kuke gani, a haka nake taking journal ɗina. Na farko dai ina rubuta day, ranar. Na biyu ina rubuta date. A date ma duka biyu nake rubutawa, both na musulunci da na normal ɗayan. So amma dai za ka iya rubuta day, ranar, misali ranar Monday, da kuma date, misali 10 ga watan 3 2025. Misali za ka iya rubutawa ranar Monday kaza da kaza ga watan kaza. So sai abu na gaba, sai field entry. Field entry. So ya yanayin field entry ɗina? Ga sunan abubuwa guda biyar. Na farko trading pair, misali GBP USD ko USD JPY ko gold, sai ka rubuta. Na biyu session, wane session ne, misali London ko New York, sai ka rubuta. Na uku strategy, misali a London Judas Swing, ICT Silver Bullet, New York Killzone, ko ma dai wane model ne, Power of Three, Market Maker, Unicorn model, kowane kalan model ne, sai ka rubuta strategy ka, kowane kalar strategy ne. Na gaba sai time frame ɗin da ka yi amfani da shi kai entry, misali M3, M5, M15, shi ma sai ka rubuta. Na biyar open balance, a balance ɗin da ka shigo da shi, misali $10,500, $5,500, $1,000, $105, dala ɗari, ko ma dai wane balance ka zo da ka shiga da shi kasuwar, sai ka rubuta. An fahimta? So sai abu na gaba, trade executed. Trade executed su ne sun ƙunshi abubuwa kamar haka: entry criteria, me ka gani ka shiga, misali market structure shift and bullish fair value gap, a'a breaker block ne, a'a mitigation block ne, ko ma dai me ka gani. Misali ka ga market structure shift da kuma mitigation block, sai kai entry. So shine entry criteria, abinda ake nufi kenan. Sai abu na gaba, open position. Open position ma'ana buy kai ko sell kai, shi ma sai ka rubuta. Idan buy ne sai ka rubuta, idan sell ne sai ka rubuta. Sai entry time. Entry time za ka rubuta na New York ɗin da kuma na Nigeria. Misali ka shiga a 2 a.m., sai ka rubuta ƙarfe kaza ne, 7 na safe ne a Nigeria ko 8 na safe, sai ka rubuta 2 a.m. a New York, 7 na safe a Nigeria misali. Sai entry price, actual price ɗin da ka shiga cikin kasuwar, misali 1.2 kaza da kaza da kaza ɗin nan na buɗe position. So actual price ɗin da ka shiga da shi, yawwa. Sai stop loss. Stop loss ɗin da ka rubuta, kowa ya san stop loss, sai ka rubuta price ɗin stop loss ɗin. Sai take profit, shi ma sai ka rubuta price ɗin take profit ɗin. An fahimta? Sai ka rubuta a gaba. Sai risk percent and pips, abin da ka yi risking, wani percentage ne na account ɗinka, misali 0.5%, sannan kuma a 7.5 pips ne. An fahimta? Percentage ɗin shine zai zama a farko, misali yadda nake, misali 0.6% na account ɗina ne take risk, sai kuma pips 7.5 pips. An fahimta? Sai reward, misali 1.5% na account ɗina na nema, a pips kuma 35 misali. An fahimta? So sai ka shi ma rubuta. Sai lot size, misali 5 lot size, 1 lot size, 0.1, ya danganta da ƙarfin account ɗinka, shi ma sai ka rubuta. Sai exit time, misali ka fita ƙarfe 4.
Ƙarfe 10 na Najeriya kenan. So sai ka rubuta ƙarfe 4 na New York, ƙarfe kaza na Najeriya. So amma dai zaka iya rubuta iya na Najeriya ko na New York, yadda zaka fahimta. Ni dai duka biyun nake rubuta. Sai exit price. In misali take profit ne, sai ka rubuta price ɗin take profit ɗinka. In kuma stop loss ne, sai ka rubuta price ɗin stop loss ɗinka. In BE ne haka, za ka rubuta price ɗin da aka zo aka yi taking BE ɗin. An fahimta? Exit price kenan. Ba dole sai ya kasance da na take profit da na stop loss zai kasance ba. So akwai break even. Idan price ɗin break even ne, sai ka rubuta. Idan ma TP da SL ɗin ne, duk sai ka rubuta. Sai win or loss. Idan winning kai, sai ka sa win. Idan kuma loss kai, sai ka sa loss. An fahimta? So sai profit slash loss. Idan winning kai, sai ka rubuta kuɗin da ka samu a nan. Idan kuma loss kai, sai ka rubuta minus kaza ɗin da aka yi maka a kai loss. Sai abu na gaba, commission. Idan broker ɗin da kake amfani da su akwai commission ko prop firm, sai ka rubuta. Idan kuma babu, sai ka bashi babu commission ɗin. Sai risk to reward ratio. Sai ka rubuta risk to reward ratio. So za ka ga risk to reward ratio ɗinka ne idan ka sa a wannan long position da sell position ɗin nan na cikin Trading View. Idan ka danna akan shi, za ka ga risk to reward ratio ɗinka da kuma yanayin pips ɗin da ka yi a taking. Idan ka sa a before and buy and idan ka sa abin nan na take profit da SL, idan ka danna akan shi a tsakiya, zaka ga risk to reward ratio. A sama zaka ga, misali in buy ne, a sama zaka ga pips ɗin da zaka samu, a ƙasa kuma zaka ga pips ɗin da zaka yi losing. So idan ka sa shi, zaka ga risk to reward ratio ɗinka, sai ka rubuta. Sai closed balance. Misali in riba ka ci ta $100, ka fara da $10,500, sai ka sa $10,600. Idan loss kai na $100, sorry, na $30, sai ka sa 10,470. So haka dai. Sai overall notes for the day. Duk wasu bayanan da ka daga gare ka a ranar, misali duk wani abu da ka fuskanta daga a ranar. So wannan yana da matuƙar amfani. Overall notes for the day ɗin nan yana da amfani sosai da sosai. Wannan duka da muka yi duk data ne da zaka samo su daga cikin trade ɗin da kai. Duka bayanai ne da zaka samo daga cikin trade ɗin da kai. So amma wannan da zamu yi na gaba, wannan overall notes for the day ɗin nan yana da matuƙar amfani wajen journaling ɗin, domin da shi ne zaka dinga tracking record ɗinka, ka gano matsaltsalinka. So what went well? Me ya tafi daidai? Misali, na bi trading plan ɗina yadda ya kamata, sannan kuma ban karya rules ɗina ba, na bi rules ɗina da komai da komai. So sai ka rubuta abin da ya tafi daidai gaba ɗaya a trading ɗin, abin da baka yi mistake ba, ya tafi daidai, sai ka rubuta. So what didn't go well? Misali, me ya tafi ba daidai ba? Kasuwar ta tsaya tana tara liquidity, na yi saurin fita, na yi hanzari wajen shiga, na yi dai wani mistake kaza da kaza. Sai ka rubuta duk wani abu da bai tafi daidai ba a trade ɗin. An fahimta? Kasuwar ta ƙi ta je ta hitting TP, an dawo an fitar da ni a break even, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, na yi taking partial bisa dalili kaza, na fita kuma kasuwar ta je ta yi hitting TP. So duk dai abin da bai tafi daidai ba, sai ka rubuta what didn't go well a ƙasa. Sai the lesson I learned. Wane darasi na koya? Na koyi haƙuri wajen shiga trade, na daina sauri saboda saurin ya sa na samu matsala, na yi kaza da kaza. Duk dai abin da ka koya, abu mai kyau mai amfani da ka koya, sai ka rubuta, ko dai da Turanci ko da Hausa, yadda dai zaka fahimci kayanka. So duk wani lesson da ka koya, sai ka rubuta. Misali, an yi manipulating ɗina a guri kaza, sannan na yi bias kaza ne, na yi kaza. Misali, bias bullish ne, ni kuma na yi bearish, wanda ya sa shaf shaf aka yi breaking ɗina, aka yi hitting SL kaza. Duk wani dai lesson mai amfani da ka koya, sai ka rubuta. Sai wannan ma, any emotional influence. Yaya ka ji emotion ɗinka? Misali, na ji tsoro saboda na yi haɗama, na yi risking more na account ɗina, na ji tsoro saboda kaza da kaza da kaza. Sannan na ji daɗi, misali, duk emotion ne. Na ji daɗi saboda kasuwar ina shiga aka je aka yi hitting TP. Na ji daɗi, na nemi kaza da yawa kuma an yi hitting TP. Na ji daɗi kaza da kaza. Da na ji daɗin da na raina ya ɓaci, duk emotion ne. So duk abin da ya faru game da emotion ɗinka, shi ma sai ka rubuta domin ka san yadda za ka dinga gani kana kiyayewa. So wannan shine wannan session ɗin. Wannan gurin yana da amfani sosai wajen fahimtar track record ɗinka. So a hakan ma wasu suna Don ko ni zan ce akwai kuma ɓangaren da nake warewa wajen a matsaltsalu da nake fuskanta, sai na dinga rubuta su, su kaɗai zallar matsaltsalunsu. Misali, ba a cikin journal ɗina ba, a wani abu daban, a avoiding mistakes ɗina da nake da su, sai ka ringa rubuta shi ma. Wannan shawara ce mai kyau. Abin da ka ga, kamar misali ka yi wata 6 kana trading, so sai ka zo ka bi record ɗin naka ka ga wane matsaltsalu ka fi fuskanta. So amma dai dama ana bin record na journaling ne duk sati. Duk ƙarshen sati za ka bi journal ɗinka ka ga wane matsaltsalu ka fuskanta a satin, sai ka rubuta abin da za ka yi avoiding, abin da ba za ka ƙara maimaita shi ba, domin shi mistake a trading ba komai ba ne ba. So maimaita mistake ɗin ne komai. An fahimta? Idan ka yi mistake a trading ba wani abu bane ba, kowa yana yi, duk iyawan mutum. So amma dai yawan maimaita mistake ɗin shine matsalar. So duk ƙarshen sati idan ka gama journal ɗinka, kai trading, misali in ka sami entry ranar Juma'a, ko dai baka samu ba, duk ranar Asabar ko Lahadi, so sai ka zauna ka bi journal ɗinka tsaf. Idan ka bi shi tsaf, sai ka cire kuskuren da kai, sababbin kuskuren da kai, sai ka rubuta a ɓangaren da kake rubuta kuskure, domin yawan bin su zai sa ka dinga kiyaye su. Sannan kuma idan ka zo shiga trade, za ka dinga karanta abin da ba za ka ƙara yi ba wajen mistake. So duk wani sabon mistake da ya zo ma, sai ka dinga rubuta shi a gefe domin ka kiyaye shi. Sannan yawan bin journaling ɗin ma zai sa ka ƙara fuskantar yanayin progress ɗinka, yanayin ci gabanka da yanayin emotion ɗinka a kasuwa. So idan kana da psychology mai kyau, kana da mindset mai kyau, emotion ɗinka za ka ga kwata-kwata kana rubuta normal, ka ji emotion ɗinka ba tare da ka wani abu ba. Lesson learned kuma zai zamo a sababbin abubuwan da kake koya kaɗan ne in dai kana avoiding mistake. Sannan abubuwan da za su dinga tafiya ba daidai ba in dai kana tafi da komai normal, su ma za su zama kaɗan. Sannan abubuwan da za su suke tafiya daidai, za ka ga kana rubuta, ka bi plan ɗinka da rules ɗinka ne kawai. So shi bin trading journal ɗin, yin trading journal ɗin yana da matuƙar fa'ida sosai. So yadda kuka gani haka haka nake trading journal ɗina. So amma mutum zai iya yin summarizing ɗin shi idan ya ga hakan zai wahal da shi. So amma dai ni na saba, ba batun wahalarwa. Sannan kuma haka ne yake bani pure data na trading ɗina da kuma yadda nake avoiding mistake ɗin shi. So kamar yadda na ce muku, ina rubuta mistakes ɗina manya-manya a gefe wanda zan yi avoiding, zan karanta na ji ba zan ƙara aikata su ba. So kuma za ku iya ware wani guri ku rubuta avoiding mistakes, sai ku dinga rubuta abin da za ku yi avoiding. So ina tunanin wannan shine all what you need about trading journal. A yau a ƙarshe abin da zan ce muku, idan kun gama duka wannan, idan kun gama duka any emotional influence, already kuna da hoton chart ɗinku before and after. Kuna da hoton chart ɗinku before and after, sai ku yi adding hoton. Ya danganta da inda kake journaling ɗin. Nan Docs ne, ma'ana Google Docs. So zaka, misali in irin shi kake amfani da shi, zaka danna image, sai ka ɗauka, sai ka sa hoton ka before and after. So ni ba iya hoton chart before and after nake sawa ba, har hoton MT5 ɗina na a yanayin account ɗin, loss ɗin da aka yi da kuma profit ko profit. So ina sawa, hotuna biyu nake sawa, na before and after dama already haɗe su nake, ɗaya kenan. Sai kuma na MT5, shi ma ina ɗaukar na chart ɗin, chart ɗina ina barin zanen nan na MT5 wanda idan kai trade za ka ga zane ko loss ko abin nan akan chart. So shi ma haɗa shi nake da na profit ɗin, guda biyun sai na sa hotuna biyu kenan, amma duk biyu ne a haɗe. Ina fatan kun fahimta. So haka nake journaling ɗina. An fahimta? So wannan shine, sai mun haɗu a next lesson. A assignment ɗinku zai zama na kawai ku je dai ku tsara trading journal ɗinku yadda kuka san za ku iya. So amma dai ko da wannan data ɗin ba za ku sa su duka ba, wannan na saman wannan ba za ku sa su duka ba. So ya zama na dai kun sa wannan data ɗin. Idan ma kana da wani abu da kake ganin za ka ƙara, so ka sa wannan data ɗin completely, saboda ita ce za ka dinga bibiya kana abin nan. Assignment ɗin ba sai kun turo group ba, shi ma za ku iya turo shi privately, domin idan mutum baya so a ganin mai, sai na duba. Idan yana da gyara sai na gyara mai, idan bai da gyara kuma shikenan. Sai mun haɗu a lesson 30. Be safe.